Rijal.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا عليك الذكر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إليك. Wai ba litubayyana lahum ba ne kuwa? Gurin ne ko? Allah ya ƙara lafiya. Ashe an zo tafiya sannu sannu, kwana nesa.
Na'am.
Ni dai tsakani da Allah, in dai na taɓa karatun allo ko sati ɗaya zan ba wannan bil bayyinati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna, a sati ɗaya zan iya ta ma'isha. Amma ga mutum ya ƙare rayuwarsa yana shugabanci.
Kuma na addini.
Kuma na addini, addinin ma na musulunci, na musulunci ma ƙalubalanta ƙur'ani yake, bai iya ba shi ya iya. Wannan shine babban ƙur'anin, bai iya ba shi ya iya. To baƙin bai zo ba litubayyana lahum balle fassara. Ashe ayan ma mun kusa zuwa gurinta.
Lalle.
La ƙara mun lafiya. Wa ma arsalna min qablika illa wa ma wa illa din kawai sami ta ce kawai silent ne. Aiko ka waɗanda muka aiko kafin kai, sai ka zauna lafiya. Rijalan, maza ne zunzurutu, nuhi ilaihi, maza ma aka kare da su. Kai da a ce ana aiko mata kuma a ce za ku taru ce muku wa'azi.
Lalle.
Akwai fa 'yan matsala, akwai 'yan matsala. Sai Allah ya ce wannan harkar ta addini ashe da bambanci. Ai da yake cewa duk ɗaya ake, a'a, da bambanci.
Da bambanci.
Mai halittar dai baka taɓa jin wata mata a wani gari ta tashi ta ce ni annabiya bace. To wallahi akwai magana a ƙasa.
Taɓa tuba.
Ya ce mazaje ne. Ko ita Maryam da aka yi mata, ita kadai aka kira sunanta mace a cikin Alkurani, ita kadai aka yi mata sura aka kira sunanta, in banda ƙarin su Ma'isha da suka ce akwai Asiya mata Fir'auna. To ita kadai ba aka kira suna, amma ba a ce annabiya ba ce. Saboda haka wannan wani karatu ne a ƙasa. Idan ma kana da ja, fas'alu ahalar zikiri, ka je ka tambayi ahalar zikiri, mutanen da suke tunatarwar wani garin aka taɓa yin annabi. In kuntum la ta'lamuna, in ba ku san labarin yadda yake ba. Bil bayyinati, ga waɗannan bayanai nan. Wazzubur, shi ana yin tasarifinsa da Larabci, zabartul kitaba au zabarnal kitaba, na rubuta, shi yasa aka kira su wazzubur, da rubutattun littattafai.
Na'am.
Wa anzalna ilayka zikira, kai ma Annabi Muhammadu mun saukar maka da wannan tunatarwa, litubayyana lahum, litubayyana lahum. To haka ne mana.
Kai ma ka zama babban malami.
A ya girme ni, kuma ni malami na ne, kuma ni sai dai in sha ilimi a inuwarsa.
Gaskiya, shi yasa za ka yi koyi.
To na yi abin da ba haka yi ba?
A'a.
A litubayyana linnasi, wai me alaƙar lahum da linnasi? Linnasi fa ba mai ara a ciki, linnasi ba ha babba a ciki. Wannan wani irin al'amari ne? Mutum dai ko dai dishi-dishi yake gani, ya zai iya bambance lahum da linnasi? Ko kusa alaƙar. To haka haka aka koya mai, ni ma haka ya koya mun.
To, yasa za ka yi.
Litubayyana linnasi, dan kai annabi da wanda ya gaji annabi, ka yi wa mutane, ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, wannan abin da aka sauka musu. Saboda doka ne a yi wa annabi wahayi ya ƙi bayyana shi, saboda mugun haɗari ne. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi.
Ulaika.
Kaji abin mara daɗi. Annabi zai bayanin abin da aka saukan masa, ba wai ga abin da aka saukan masa bai. To wai kirkirar wancan na gefen shi wahayi ne ko kirkirar sa ne? Kuma kun Allah ya taimake mu, kun ce ba za a yi sallah da shi ba, kuma ba a yin. Kai yanzu mutum ya zo ya tsaya sallah, alaramma shine liman, Ya fara riƙa cewa an Gundar an Abin Duniya radiyallahu ta'ala anhu, akwai wanda zai tsaya gurin?
Na tarwatsewa za su.
Ai annabi yana wa mutane bayanin abin da aka saukar. Yau aya ga abin da ta ce an saukar.
Shi kenan.
Iya karatun kenan. Kuma banda ma dai damsul basirati, mutum ya zo bayan annabi har ka riƙa ba mu tarihin wai shekara 200, kuma ya zo ya ƙirƙiri abu ya ce na annabin ne, kuma dole sai ya ɗora wa annabi da kwan kaya.
Kuma sai an yadda.
Yanzu ga Allah ran ga Ma'isha a lalace, mun daɗe shekara da shekaru da su. Yanzu a cikinsu akwai mai basira, domin da wancan da ya rubuta littafin da Ma'isha da Dogo dukkansu ajinsu ɗaya. Idan aka yi rashin sa'a ma wani daga cikin su biyu na haihu wancan ƙwaƙwalwa. To ni mun zauna da su Ma'isha, gashi yana raye bai tafi ba, dan dama na ce yi gaba ko da zai tafi sai na zo. To gashi bai tafi ba, ga alarama bai tafi ba. Dan Allah a zamantakewa mu da ku, ku rubuta duk abin da na yi tare da ku. Wannan babu hankali da ilimi da zai yadda da wannan. Ka zo bayan rayuwar mutum shekara 200 ka ce wai za ka faɗi maganganun da ya wannan mutum ɗin bai rubuta ya aje ba. Haba da Allah, wani irin hankali ne da kai?
Garuruwan da muka je wani yanzu ana manta sunan shi.
To kaji ko garuruwan da muka zagaya a Najeriya, wata ranar na ci na ƙoshi fa bana ce na ga ce fa ne bai min wahala ba. Da na zauna ina lissafin garuruwan da muka zagaya a Najeriya, daga 70 dai na tuno, daga 70 na tsaya, gari 70. Yo ai dole manta ba lahaya.
Dole ne.
Ni kuma na je da rayuwa ta gashi, ta ya mutum ya mutu shekara 200 ka zo ka ce wai za ka rubuta maganganun da ya
Tafiyan ma ta karatu ba wai wani abu ba.
Ni ina ganin in kana neman addinin renin hankali ka samu wannan, wallahi babu sauran renin hankalin da ya. Babanka da ya tsuguna ya haife ka, in yana raye kana shekara 20, bai isa ya ba da labarin abin da kai na shekara 1 daidai wa daidai ba wallahi. Ai ba sabon wahayi aka yi masa ba. Dole sai an janye annabi an sa wannan rubutun mutumin a gurbin wai shine annabi. A'a, jiya kenan, yau labarin ba haka yake ba.
Shi ma an ce ya girma.
Wala allahum yatafakkaruna, saboda su masu hankali su tsaya su riƙa yin tunani akan bayanin da annabi yayi musu na wahayin da aka yi mai.
Lalle.
Yanzu ku za ku amince?
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يكسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Babban matsalar ba tuntuɓan karatu ba ne illa.
Lalle.
Wai mai tuntuɓan ne yake faɗan cewa na Allah bai isa ba.
Shine tayin hankalin da.
Shine matsalar. In wannan kuskuren ne, duk wani ɗan adam a duniya yana yin sa.
Ƙwarai.
Amma matsalar da muke magana ba litubayyana lahum din ne matsalar ba. Idan cewa litubayyana lana ma ya ce ƙur'ani ya isa addini, za mu ce to nan ajizanci ne, amma nan rena Allah ne. Cewa bai isan ba shine rena Allah. Za ka iya tuntuɓe a Hausa ma, kana yin yaren da ka tsotsi nono, ila ma a goyon jirgi aka yi ma saboda tsaba Hausa a can karkara, ka san wannan ya fi kowa iya Hausa.
Gaskiya.
To za ka iya tuntuɓe a Hausa kama balle yaren da ba naka ba. Ba muna ƙalubalantar tuntuɓan ka ba, rena Allahn da kai a matsayin baka isa ba kuma. To a wurin ma shine babba fa, kai babba ya yi magana wani ya gyara.
Ato.
Su na ƙasan ba su kai matsayinsa ba a ilimi.
Ƙwarai, suna ganin ne.
To ba wanda kafa za ka yi gyara ba, to wa zai gyara? Waye gane ma an yi abun?
Wallahi.
In banda ko da kuke da Ƙur'anin ƙwace malam babba ba haka take ba ai. To ba muna ƙalubalantar kuskure ba ne, muna ƙalubalantar wai mai wannan ɗabi'a shi zai ƙalubalanci Ƙur'ani bai isa ba. Wannan shine matsalar mu. Duk malaman nan da yawa ba ana yi ba, duk muna yi.
A sosai ma.
To dan me za ka ce kuskuren shi ne? A mu dai mun san Ƙur'ani ya isa, ya wadatar, ya gamsar, amma in na yi kuskure a ciki kuma wannan ba zai sa, wallahi in ka tsaya ba kana maganar mutum akan wannan maganar da muke akan kanka da kai wannan abun, rena Ƙur'anin kawai da kai.
Kai ma ya Allah jaraba.
Haka yake, babu wanda Allah bai jaraba da wannan, saboda littafin kitabun azizu ne. Kana ɗaga yatsa kana kuri, wata rana sai Allah ya ce a'a, ni kaɗai ne mai wannan matsayin.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ku lura, ba wai muna maimaita abin da malam babba ya faɗa ba ne dan a'a, abin mamakin bai iya karanta ba kuma ya ce Allah bai iya ba. Wannan shine abin mamakin. Afa amina allazina makaru sayyi'a, wanda suke kulle kullen miyagun makirci, wai sun amince An yakasifa Allahu bihimul arda, ku kai Allah bango ya turbide ku a ƙasa. Duk wannan shegantakar da kake, ba Allah ne ke ara ma lafiya ba ma haka samu damar ka riƙa yi Qur'ani gatsine, ka riƙa mai magana banza. Allah ne ya ga dama. Aw yatihumul azabu, ko azaba ta zo musu, min haythu la yash'uruna, ta inda a jikinsu ba sa jin hakan zai faru.
Lalle.
Ko mataki na biyu.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Aw yatiyahum, ko haka yake ko?
Aw ya'khudh-
Aw yakuzahum fi taqallubihim, ko Allah ya danke ku, ya danke su a wajen hada-hadarsu.
Ƙwarai.
Kana ganin kwastoma ya zo, gwanjo na tafiya, wane ne na in ma dai in ma tsimma ne dai, in Allah ya amince ma sai kai kuɗi a jiki, kana ta karɓa, kana hada-hada, komai yayi kyau, yau kasuwa ta yi kyau, kwanan sai ka ji an ce ya yanke jiki ya faɗi. Fama hum bi mu'jizina, ba ku zamanto masu gagara Allah ba, sai dai Allah ya ƙyale kawai.
Na'am.
Aw ya kuzahum, ko Allah ya danke su ala takawufin, a cikin tashin hankali, dama kana firgice, kuma wani bala'in ya zo ya ƙara afkawa. Fa inna rabbakum lara'ufur rahim.
Lalle.
Tabbas in kuna da hankali ya kamata ku gane Allah da ke baku tarbiyya mai afuwa, ra'ufun ne, mai tausayi ne, rahimun, mai jin kanku.
Haka.
Ya tausaya mana ne ba mu littafi, kuma babu rashin tunani a duniya na ƙarshe irin mutumin da bai tausayin kansa, domin wanda ya ce wannan littafin ya yarda na Allah ne kuma ya rena shi, bai ma isa a yi addini da shi ba.
Lalle ana ba tausayin.
A to bai tausayin kansa.
Ƙwarai.
Shi yasa duk abin da ya same shi bai tausaya kansa bai ka tausaya mai. A'a, shi kai ma baka da aikin yi.
Lalle.
Awalam yarau ila ma khalaqa
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داكرون.
Kaji ba.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Wai yanzu mutane har sai sun tsaya ma suna cewa ina kaza, ina kaza a Qur'ani, da suna da hankali wai ba sa ganin sama kullum? Akwai wani dan haddasuna da ya sama?
Babu.
To aje mun saman, kai din waye yi ka? Shine fa, kai din waye yi ka? Wanda ya yi ka, ala ya alamu man kalaka? Wanda ya halitta a ce bai san abin da ya dace da halitta ba? Sai muka ce yi Allah, ya za a yi a ce kai kaɗai za ka faɗa a yadda haka ne? Amsa mana. Ina faɗin wata magana, ka je ka ƙara nazarinta. A addini da za a tambaye ka waye fi kowa toshewa ƙwaƙwalwa, irin mutumin da zai ce magabaci. Ka san dalili? Shi a iya hankalinsa, tun da ya riga shi duniya, ya fi shi, ya fi magabacin, ya ma fi ƙur'ani sanin, ya fi ma menene, ya fi ƙur'ani sanin daidai.
Haka yake gani.
Magabatan sun gama Qur'ani.
Tun da ka ja aya, ya ce to mu duba mu ga magabata suka yi da ayar da magabacin, wa ya fi ilimi? Wanda irin ɗamsul basiratu ne ya fi wannan a duniya? In dai kana neman kidahumanci a duniya, ka ja aya, Allah haka ya ce. To wai magabacin shine wakilin da aka ce in Allah ya faɗa wa Allah gyara? Dan Allah shine wakilin Allah wanda shi yake wa Allah gyara?
Wa ya naɗa shi?
Wa kuma ya naɗa shi? Kafin duk wani magabaci na duniya gaba ɗaya, Allah ya gama tsara addini. Wannan irin damfara tana ban mamaki, amma mun gode wa Allah. Kai ma ranar da ganewa ta zo sai ka gane ashe ban kaura kake yi.
Kuma da sun yi zamani ma da annabin ne.
Ko sun yi zamani da annabin, ƙarya yake ma Aisha. Mutum nawa suka yi zamani da annabin? Ka san yawan su? To kawo min littafin mutum ɗaya wanda ya zamani da annabi bayan Qur'ani.
Babu shi, magabata sun gama kula ilimin Qur'ani.
Ya ce awalam yarau, ba sa gani, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, game da abubuwan da Allah ya halitta, ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'il sujadan lillah. Abubuwan da ga suna suna karkatawa, inuwarsa ta yi hannun dama, wani lokaci ta yi hagu.
Ƙwarai.
Wai kamar ka tambaya, to me yasa inuwa take koma yamma ko gabas? Sai Allah ya ce bari ka ji, sujada lillahi, sallah suke wa Allah. Kuma sallan ma hum dakiruna, suna nuna kaskan da kai ga Allah.
Ba sa gani.
To kai ka yin sallah sai me? Yace ba su ba ma, walillahi yasjudu ma fis samawati ma li ghairil aqili. Wani gurin zaka ji ta ce man fis samawati, to nan ma ma fis samawati, hatta hadari gajimare yana sallah, yana wa Allah sujada.
Sai ce duk abin da yake sama gaba ɗaya, wa ma fil ardi, hatta kiyasai da tururuwai da gwano da duk abin da yake a doron ƙasa ne wa Allah sujada. Sai ce min dabbatin, duk abin da ke yawo a doron ƙasa. Sai masu gaba ɗaya, wal mala'ikatu, hadda ma mala'iku, wahum la yastakbiruna, ba sa girman kai. Allah ya ce ku yi, su ce to yanzu Allah ka ce mu yi haka, to ya za mu yi da na magabata? Kuma ga kuma fahimtar magabata, wai fahimta. To wani na ƙarshen ya fi na daɗin fahimta fa. Yanzu Fir'auna da ya ce ma alimtu lakum min ilahi, wallahi ma isha fi shi hankali.
Ta ƙadari.
Wallahi ma isha fi shi hankali.
Kuma ga magabaci.
Gashi magabaci. To a je mun wancan mai dungura sallar da ya kawo ya ce Allah kafarsa da kafa Allah wutar jahannama za ta cika. Na rantse da Allah ma isha fi shi hankali. Dalili, inna atadna lilwa Da Allah lan jahannam guda biya ka'idar larabci.
jahannam lil kafirina nuzulan.
Ma'aisha ya ce mun yi tanaji na jahannama lil kafirina, iya kafirai. In dole ka gani a lahira aka ce dan jahannama ne, kafiri ne. To wancan magabacin kuma ya ce sahihi ne, ya ce to wutar ba za ta cika ba. Shi ko Allah ya ce la'anna jahannama minal jinnati wan nasi Wa qadamillahi kuma.
ajma'in.
Innaka man tudkhilin nara faqad kazaita.
To shi kafa Allah da take ciki ya yake?
Matsayin sa ba.
Wannan mahaukacin zance, wai da kafar Allah jahannama za ta cika, akwai mahaukacin zancen da ya kai wannan mahaukacin zancen? To kuma sai in ce ai magabaci ne ya ce Allah ma zai shiga wuta. Ni kuma Allah ya gaya min duk wanda ka gani a wuta kafiri ne, sannan duk wanda ka gani a wuta wulakantacce ne, sannan duk wanda ka gani a wuta daga mutum sai aljan. To shi
Wanda ya shiga zai dawwama.
A'a, ya lemu ma daga mutum sai aljan.
Haka ya faɗa.
Yawwa, yanzu na ja aya daga mutum fa Ko mala'ika ba, sai aka ce to ai shi wancan magabacin ya gano ma har Allah ma na ciki.
Sai aljanna.
Duk duniya inda za a tada na farkon halitta Adamu kenan ko a taso kowa ya dawo yau, babu ɗan da ya isa saboda ilimi ya ce ga wata aya tana nuna Allah zai sa kafarsa a wuta, ƙarya yake.
Ko shi ta nuna wa Allah yana da kafa.
Amma dai tunda an ce rawahul Bukhari, ba yadda muka iya. Wai a dama haka wasu ke cewa ko hauka ka gani kai shiru, ba a tambaya.
Ba aiki, ba sa
Ba a sa hankali a wurin kai, ba ka zama mahaukacin ka bi mai magana. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa ku dawo lafiya. Ya kafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya akai ka ƙarasa? Ba a ƙarasa nan gurin.
Ma.
Kamar yana.
Wai fa'aluna ma.
Kai da kai karatun tsangaya.
Ni ban yi wannan irin
Ya kafa an ba mu manta ba. Ya kafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma, sai kai shiru.
Kawai.
Yau dai ba taba ku za mu bayan tsangaya nan ma wani gurin ne dai ba mu san inda aka samu wannan ilimin ba. Wata sujjada ce ba alwalla, ba kuma lokacin sallah ba ne. In ma da ƙarfe 10 safe ne ake darasin aka zo na a yanke a ce ma babu wannan a ka'idar ilimi. Amma akwai hadisi da wani ya mafarki ya ga bishiya tana sujjada, shi ma sai ya taya ta ya kwaikwayo. Amma wannan ilimi na a zo ya kafu na rabbahu min fawqin wa fa'aluna ma ba ilimi ba ne, babu shi a addini, babu shi a addini. Da an je da suka sai kaga da mai darasin mai biyawa da wanda ake biyawa da yan kallon gyara, kowa sun kuya kai ƙasa.
Wanda bai ba shi za ku yi alaihim Qur'an.
La yazidunakum. A sauran ayoyin to me yasa duk kowace ba mata sujjada? A wai za ku da alaimul qur'anu yanzu zai ce inna menene menene walaqad menene walaqad hammat bi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kazalika linasrafa anhu su'a wal fasha innahu Min ibadihi, sai kaza sai kai sujjada.
Min ibadil mukhlasin.
Ai ƙarshen aya ne wannan aya. Qur'ani na karanto ko ba qur'ani ba? To me yasa ita waccan ƙarshen aya ba za a tsaya ba? Wai za ku da alqur'ani, qur'ani complete waccan aya ke magana ko ba shi take magana ba?
Shi take magana.
To kowace aya me yasa an zo ƙarshen ita ba a cin birki a rabu da sauran a watsar?
Ko kuma a yi sujada.
Ai sujjada mana, ai shine in aka watsar da saura, ai ba in an dawo ba a karanta ƙarshen.
Ai ba a yin sujada ne ma gaba da in dai ba za a faɗa ba. In dai ba za a faɗa.
Kawai na ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudillu wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka.
Sai kai tsaye.
Kai tsaye kai, ni gaba zan yi. Yan uwa, ba ilimi ba ne wannan. Babu wani mutum da zai ce akwai wata aya an zo ƙarshen ta sai ai gom a daki ƙasa da goshi, babu wannan, babu wannan. Wannan shine ƙarshen wannan izin ko? Suna jin tsoron rabbahum mai ba su tarbiyya min fawqihim, sai aka kawo fauqiya. Muna da ma'anawiya, muna da haƙiƙiya. Wannan ba haƙiƙiya bace. In na ce ma Alhaji Aminu fa yana sama da ni, to sai ka ɗaga kai ka gan shi ga can sama ta ɗaya, ni ina ƙasa, tunda Hausa ta ma yawa. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, ka cike mana aya daidai. Suna aikata duk wani abin da ake ba su umarni saboda sun san Allah yana sama da su.
Haka yake.
Kai kuma magabaci ne sama da ayar Allah. Ka ji wani gwari fa.
Tsaki.
Shi Allah yana yaban masu aikata wanda suke ba sai wanda suke wane ne suke bin umarninsa.
Haka yake.
To sai izin wa qala Allah.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Na ɗauko ɗan guntun labarin asalin irin wannan sujjadar. Wa wani ya mafarki bishiya ta zo tana sujjada, sai ya zo da ya farka ya zo ya gaya wa Annabi, sai ce in ji ko ka taya ta sujjada. Shi ma Annabi ya faɗi ya sujjada.
Kawai.
Dan Allah, mafarki a wani mutum ya je ya mafarki ya zo ya ce da Annabi ga yadda abin yake, Annabi ya kama ibada daga mafarkin wani. Ko da ki duk abin wahalar da kanmu muke ma, mai girma Bukari ma Allah ya ƙara mai yadda shi ma mafarkin yayi. Kana cewa wahayi ne daga Jibril yana, to shi mafarki yayi. Wa qala Allah, mai gaba ɗaya Allah ya ce la tattakizu, kar ku yadda ku mai da ilahaini alloli biyu, innama huwa ilahun wahid. Kar ku mai da wani isnaini alloli biyu, Allah ɗaya ne aka sani. Babu wani ilimi da Allah ya yi maganarsa ko Annabi ya yi maganarsa wanda zaka zo ka ce kowa Allah magana ka ce ban gane ba. Ai kai ba baka gane ba ma, baka ma san musuluncin ba ma duka. Babu wannan ilimin, ƙarya ce kawai.
Ya wuce rashin ganewa.
Ai ya wuce rashin ganewa, kai baka ma san musuluncin ba ne kawai. Wai kai ne baka gane ba. Fa iyaya, Allah ya ce ni kadai farhabuna za ku razana in ne magana. Kar wani ya magana hukunci ya saba Qur'ani ya firgita ka. Allah kadai ne in ya magana ya firgita ka kawai za ka yi shakka.
Lalle.
Wa ma bikum min wa lahu ma fis samawati.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Wa lahu ma fis samawati, ko da sauran aya ɗaya, summa idza ka shafaru ka karanta ta. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wani abu da kuke tare da shi wannan abin asali daga Allah yake. Duk abin da ke duniya ba sai an tsaya amma lissafi ba. Sai ce wani kai walahu ma fi samawati, na bar wata ayar, shine da mallakan ma fi samawati wal ardi walahu din wasiba, shine da addini dawwamamme. Ba inda Allah ya taba cewa wata rana zamani zai zo mu canja hukuncin ɓarawo ko mu canja aya alwala.
Babu. Babu.
Shine dini wasiba. Ba Allah duk abin da ya ce ayi ba ran da Allah zai canja shi, yana nan har duniya ta tashi. Ya ce a fagairallah, yanzu wani yin Allah tattakuna kuke jin tsoro ku kiyaye dokokinsa. Wa ma bikum, duk wani abu da ke tare da ku min ni'imatin na jin daɗi, fa min Allah, daga fa Allah yake. Ba wani abu da aljani zai zo maka da shi ko mala'ika. Summa eh?
Haka yake.
Fa min Allah summa idza masakum durru, sannan idan matsala ta shafe ku, fa ilai taj'aruna, wajen Allah kuke kai korafi. Yanzu matsalar da muke ciki ta kowace irin rayuwa ce, da kaji guri yayi guri sai ka kai korafi wajen Allah.
Dole yake.
Kuma an dawo addini ka ce Allah bai iya ba, in ma an bi na Allah an bace.
Lalle.
Allah, wani irin batan basira yake damun ka a duniya?
Summa iza kashfa durra ankum, sannan idan ya yaye muku wannan matsala, ka san Allah yana iya jaraba kane wa Allah shegantaka, in ya dan matse ka, wayyo Allah, wayyo Allah, sai Allah ya cire.
Lalle.
Amma me yake faruwa? Iza fariqun minkum, sai ga wani ɓangaren daga cikin ku, bi rabbihim yushrikuna, sun koma su ne wa Allah haɗin gwiwa. Yanzu kai dan Allah ka ce Qur'ani kadai zai ce kai addini, daidai yake da ya ce ka ce Allah kadai. Cewa fa Allah kadai ɗin nan ko Qur'ani kadai ba ƙaramin wulakanci ba ne. Ka taba sa ɗanka gaba ka ne masa faɗa? Bari dai in ɗauko ma Hajiya Ma'isha. Allah sa kuɗin cefane ba ta cefanen arziki ba, ya kama ya mata faɗa, ta ce yanzu kai dan Allah kai ɗin kai kaɗai ka tsaya ka dinga min faɗa. Ta ƙara tunzura shi kuma ta ƙara tunzura shi ba. Wannan to kuɗin cefane ma ka ji na malami ne tare na ta ce yanzu wannan kaɗai shi kaman in cefane, sai ka ji ran kai maka daɗi. To balle ta nuna ka ta ce wai kai ɗin nan, wai kai kaɗai zaka daman ka nemin faɗa.
Kawai dan na ƙin ce.
Dan na saboda Allah sai Allah. Su ba suna ganin magana na mai wa Qur'ani kaɗai.
Mai sauƙi ne.
Shi yasa ku ƴan uwa masu tattaunawa addini a media, ku sani fa sau da dama kuna tattaunawa da mahaukaci ne fa wani. To kana jin shirin zai yiwu ne? Da mai hankali da mahaukaci shirin zai yiwu? To faɗin wannan a yi tarayya da Allah wajen bala'i, a kira Allah zalla, sai ce suna yin haka ne liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
ويجعلون
ويجعلون لله البنات.
A'a, ba anan ba.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
To kawai rana ce kai ce wani mai kyau, sai mu tashi kan ayan nan. Muna fatan alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma ku gane wannan maganar da na yi, akwai abubuwan da ya kamata ka gane yanzu ta ƙarshen cewa ka san wanda za ka yi tattauna addini da shi, ko midiya ko waje. Kun ga mutanen guda uku, wani fa bai san ma me ake kira Ƙur'anin ba, bai taɓa ba shi lokaci ya karanta ba ko da wasa, balle ya ba ma yaren Larabcin lokaci ya karanta. Kuma in aka yi rashin sa'a, wannan sai a naɗa shi shine shugaba na ƙasa ma gaba ɗaya.
Ba su da tafsiri complete.
Ya sa ƙur'anin gaba ya toma ya ce haka Allah ya ce, ya gyara ayatin da ya isa ya gyara, ba bai isa yi ba wallahi. Kuma sai ka ce kana wani. Kuma ku gane yanzu in ya yi zagin, ya yi harigidan, ya yi shirman, ya yi ƙazafin, ya ji shiru a layin su ma wani bai san yana yi ba, sai ya ɗauko masu ƙur'ani ya dawo kansu.
Ɗaura hotunan dan a saurari.
Ka je na cato ni na tsallaka jan layin ma har yanzu ba a ce mun komai ba.
Ko yake yi magana ne.
Da Allah, a matsayinka na intelligent, ya za ka saurari wannan gaban?
So yake a saurari.
Mu mun sha tsallaka layin, mun sha tsallaka jan layin, amma har yanzu ba a ce mana komai ba. Don girman Allah, mutumin da yake da wayewa ta duniya ma ta rayuwa kawai ba addini, ya kamata ya wannan abu? Wato ya tsallaka jan layin Allah, ya ce Allah bai isa ba, amma har yanzu ku da kuke ce Allah isa ba ku ce mai komai ba.
Mangare ne.
To kai da ka ce Allah bai isa ba, to dan Allah dan Annabi, bawan Allah mai hankali ya kamata ya kula ka.
Wa zai kula
Shi yasa ku gane, kula irin waɗannan ai ɓata wa kanka lokaci ne. Duniyar ma bai da wayo, dolo ne, balle a ƙur'anin, balle ka mai da shi hadisin. Kuma ni ina ganin game da mutumin da ma yake da sauran kunya a idansa, ka yi karatun, ka soki ƙur'anin, an yi banza da kai, bai kamata ka za ka ce to wai ni ya aka yi haka ne? To amma ce ake ya tsallaka jan layi ba suka fankare ba su ce komai ba.
Allah baya yi.
In ce maka me? To bayan na riga na ga tsirara ka kuma.
Shaitan ɗin ma bai da yi ba.
Ai wanda ya isa, kasuwar da ta isa ita ake wa sautu ai.
Ƙwarai ko.
Ko ji kake dan an ce a tsallaka jan layi, ko wani kare da doki ya taso in ya tsallako, ai in kare ya taso da gudu, ni tashi zan ban mai layin ma, ya zo ya ta tsallaka layin, ban mai zan yi.
In ya tafi ka dawo.
Yanzu wannan a ce ko zama kai da shi kai magana addini, ai Allah wadaranka wallahi.
Wallahi Allah wadaranka. Ka zaɓi wanda ya cika sharaɗa uku, shi ya rushe su. Na farko, wallahi bai san addini ba. Na biyu, ba yi da tarbiyya.
Ƙwarai ba.
Na uku, ko hankali na ɗabi'a ba shi da shi. To ka gaya wanda za ka fara gyara mai.
Hankalin ko tarbiyya.
Karantar da shi tukuna Allah rama za ka fara yi, sai kuma ka zo ku yi maƙabila ya kada kai. Ko tarbiyya za ka fara bashi ya daina ce ma ɗan iska?
Lalle dai ka.
Wanne za ka fara?
Ba abin da bai yi ba.
Saboda haka ku gane, wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khadabahumul jahiluna Qalu salama.
Qalu salama. Dole.
Ai da ya zo ya taso da ce, kai wallahi da ka tsallako jan layin nan tsoro ka ban. Ai shikenan magana ta da kai, wallahi ka ban tsoro. A ina, ai ina wa zai tare ka? Saboda haka wannan littafi da ka gani ko maƙabala sai da ya ce ga yadda za ka yi ta, ba iya wannan aya da muka kawo ba, ba iya wannan aya da muka kawo ba. Yanzu su da suke ganin da duk Najeriya, duk Afirka gaba ɗaya ba wanda ya san Allah da Annabi sai su. An gane da ba su iya karatun bakin ba ma, banda Qur'ani ya zo ya tsalle. Duk mutane ya zato to sun kasa gane dama zage-zage ne da sharri da ƙazafi da ƙulle-ƙulle ba. Rashin kunya irin ta Sama'isha. Su ji suke da haka ne za a gane su ne suke addinin gaskiya. Ya zagi uwarka, ya zagi ubanka, ya ce ma dan iska, ya ce ma dan tatsini, ya ce ma dan bid'a, ya ce ma mushriki, shikenan sai ya zare ma ido, gobe sai ka dawo masallacin su. Kai, haba da Allah, haba da Allah. To yanzu da aka yi walƙiya ta haska, sai aka gane ba magana farin ake ba, baƙin ma ba su san me ake yi ba.
Aka gansu a rana. Baki ma ba.
Baƙin ma ba san me ake yi ba.
Subhanallah.
Haka da ji wani kwanaki yana cewa duk abin da za mu yi, mun zungure su a maƙabula, mun zunguri masussuka a maƙabula yaƙi, mun yi duk hanyoyin da za mu yaƙi. Yo ai ba da mahaukaci ko jahili yake maƙabula ba ai. Ko kun gane ma shi wai da a wannan da muke, wai kun gane ma me muke nufi? Kai fa ba su gane ba fa.
Ba su fahimta ba.
Barin gaya ma tabbacin ba su fahimta ba. Kai fa ka ce mai girma Sahihul Bukhari radiyallahu ta'ala anni, ka ce din duniya littafin sai fi kowanne gaskiya, ko ba haka ba ne? Haka aka rubuta maka gada. Mu kuma sai muka ce to duk duniya nashi ne fi kowanne ƙarya. Kai ta kai muke yi ma tukuna kai.
Ina.
Ai da ana dawa duniya sai ya dawo a gwada kwanji.
Gaskiya ne.
Ka zo ya zo ya karanta mu ya ce da kafa Allah wuta za ta cika, in ji ayar a Qur'ani.
Inda fasarawa ake.
Tunda fasarawa yake.
Lalle dai.
Ya zo ya gaya min an ga birai da karuwar biri ta yi zina ana jifanta, in ga inda aka jefe ta a Qur'ani. Su sun kasa gane ba fa ta ku ake ba ma tukunna. Mutane su fahimci wancan yahudancin ma ake tukunna. Kai karan kada miyar ma fa ba ta kai ake ba. Su gani suke ta so ake sun gagara a da bishiya, ba su gane ba alaran ma.
Fahimta ba wallahi.
Ni na san wallahi ba su gane ba.
Gane ba gaskiya.
Ba su gane ba.
A ya ce su daina sa hankali.
To ai dole ne in baka zama mahaukaci ba.
Abin ba zai yi.
Ai abin ba zai yi ba. Ka san kai da kai ke da hankali, mahaukaci yau kanka me ya kamata ka yi? Ba ka gudu ba. Yawwa, idan kai amfani da hankali sai ka gane su. To amma ka ce ka zama mahaukaci, to da kun riƙa ba mutane tiramar ma suna sha, tunda dai ba za a aiki da hankali ba. Shi kuma Allah ya ce wa tilkal amsalu narribu halin nasi fa wa ma ya aqiluha To wa ma ya aqiluha ulul albabi.
illa al-alimun.
Shi ko Allah ya ce masu tsayawa sai tunanin meye Qur'ani masu hankali ne. Su kuma suka ce aje hankalin guri ɗaya, ka zama mahaukaci sai ka gane Qur'anin. To ku za mu bi ko Allah? Sai a sa wani ba Yahude ba gidaje, wai akwai wasu da ma sunansa a kalaniyun, duk abin da suka yi suka ga ya saba wa hankali. To ai mu Qur'ani bai saba wa hankali ba. Babu wata aya ta Qur'ani da ta saba wa hankali. In ka ga abu ya saba wa hankali, an ce mun ce sun ce ta ce ne.
Ya saba tunanin kowane ɗan.
Yanzu dan Allah, wannan hadisin da ya ce Allah zai sa kafarsa jahannama ta cika da ita, akwai hankali a wannan magana? Kaf ɗin Qur'ani daga suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi, in kaga an ce ga ɗan wuta a jahannama, kafiri ne.
Sai mutum ya
Ko mala'ika babu, mala'ika ma babu. Sai suka ɗauko mai gaba ɗaya Sahihul Bukhari, Allah ya ƙara min lafiya. Sai aka ɗauko mai ƙara ce to shi Allah ma shi ma a jahannaman yake. To sai in kai magana ce a ji hankali. To dama ai hauka aka kawo, kaga in ba mahaukaci ba zai ba abun. Sai ka a in ka ji hankali ba ranar ganiya.
Ba rana.
Mu kuma ba inda Qur'ani ya ce mana za mu yi addini mu aji hankali.
Babu.
Wallahi babu gurin.
Mai musa hankali.
Shugaban masu hankali gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu. Kuma in ka isa ka to ka ce akwai wata aya da Allah ya saukar wa Annabi ya ce da Annabi, Annabi a ji hankalinka.
Kar ka amfani da hankali.
Wannan karatun ba ya kusan expire irin nasu. Insha Allah ya kusa expire. Su zato suke su muke kalubalanta, suna neman mukabala. Kai wake ta kai wancan da ya rubuta ba shi aka ɗauko ana caga shirme a ciki. Takaicin da muke kawai, Allah ya yi ikon sa ba a dawa duniya, da sai ku ga yadda ake mukabalar da shi. Amma la na tuba, yadda bana karanta daidai haka kake karanta daidai, duhu na dukan duhu. To mu zo mi me da kai. Shi wancan da yake karantawa daidai din yace da kafa Allah wuta za ta shi ake yi. Musulmi su gane cewa shi ma fa bai san me ake ba addini. Haka kawai ka zo ka zazzagi Shehu Tijjani, ka kafurta shi, wai kuma in ka ce baka yarda da Bukhari da Musulma sai a ce Annabi dai baka yarda da shi ba. Ai wanda ya zagi Shehu Tijjani da wanda ya ce bai yarda da Shehu Tijjani ba da wanda ya ce bai yarda da Bukhari da Muslim ba, duk gidan da wani za shi canza shi shi ba. Yanzu Shehu Tijjani ba akwai 'ya'yansa ba?
Akwai.
Ibrahim ya yi kiɗan.
Ibrahim Yas.
Ibrahim Yas akwai 'ya'yansa, akwai jikokinsa ko? To ka tafi Bukara, ba za ka samu ma wanda ya taɓa jin labarin an yi shagarin ba.
Ismail.
Shi ɗin.
Yaki. Kaga abun.
Su ma sai haka suka tsinci abin a saman duniya.
Sun dai aji ana faɗa a garin su.
An jana faɗa a garinsu ne da tabbatar. To ni zan sani Isuhu, ai gare ka tambaya an yi ma Aisha har da rantsuwa zan haɗa maka. Marubuta na fa da yawa ƙirƙirar sunan aka yi. Duk duniyar da ka je wani garin sai a ce ba ma san shi ba, amma to a rasa gidan kudu su yanke. Yanzu gidan manzo Allah ya yanke, ba rawar kafa ba kake ma ka je Madina ga ma kabarin nan. To su ko da ka je garin sai ka je sun ce su ma an ce anan aka yi shi. Sabo haka ne mana. Yanzu Ahmadu Sardauna, Sardaunan Sokoto, Ahmadu Bello, ba yi shi ba? In ka je Sokoto jikokin nan gashi nan ma a jikin kuɗi. A ashe Tafawa Balewa ne ya je, ba Tafawa Balewa ba, shi ma da shi ko a 200. To duk wani wanda ya rubuta littafi yau a duniya, ka je garin kai bincike ka ji.
Na gidansu.
Ina gidan? To ko duk garin gidansu ne, jikokinsu ne, gaibu ya rubuta. Shi yasa wallahi wani abun ba sai an ja aya ba. Kuma shi kafin a yi shi ma gaba ɗaya ma an gama addinin. Babba fa abin tambaya kenan, an fa gama addinin kafin a yi shi, amma kurbe da suka kaɗe tunanin mutane. Ya ma san shi. Idan aka tashi kiyama, duk wannan marubutan kakkaf ɗinsu na duniya, daga wanda ya fara har zuwa yanzu, idan aka tashi al'umma aka ce ku nuna Annabi Muhammadu ko Annabi Muhammadu ya nuna ɗaya, bai san su ba, ba su san shi ba. Ta ya za ka faɗi rayuwar wanda baka san shi ba, bai san ka ba? Yanzu Ƙur'ani, duk rayuwar da Allah ya faɗa ta annaba cikin Ƙur'ani bata ishe ka ba, ita ma za ka ce mai Ƙur'anin bai san annabin ba? To duk wanda ya rubuta maka labarin wani annabi, in dai ba Ƙur'ani ya ɗauka ba, annabin bai san shi ba, shi ma bai san annabin ba. Duk ja ya faɗo ja ya ɗauka ne. Saboda ka daina shakka, Alƙur'ani shine kawai mafita duniya da lahira. Kuma duk maganar da ka ji ta zama gaskiya, dawo da ita ka sanya ta a sikelin ɗin Ƙur'ani, zaka ga ya ce tawa ce. Me yasa suka ruɗe? Ai da kuka ce suna fassara Ƙur'ani, ‘'ya'yan Ƙur'ani ne da jikokinsa. To ni ban ga dalilin da zaka ce yanzu na ɗawa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To akwai hadisin da ya fassara ta. To ba daga cikin nan dai aka matso aka dan fito da fassara ba. To ni na ɗau gindin gaba ɗaya na shanye.
Kai gindin maganin ka.
Ai shikenan.
Allah.
Ƴaƴan ne a zo a sa su gidan ubansu wani.
Sun to da halattattun 'ya'ya ne, ai su shigo gidan uban.
Ya su tare.
Yanzu wannan hadisin da aka ce dan Qur'ani ne yana fassara Qur'ani, Allah zai sa kafa ya shigo ya gaya mana ga ayar da ya fita daga cikinta.
Eh, ga magani.
Mu ga yana da gida a ciki? Bai da gida, bai da uwa, bai da uba, bai da gurbi, ba a san shi ba.
Ko shago.
Tafiya dai ce tafiya. Gara ma ku dawo ku binciki Qur'ani kawai in dai addini za ku yi. Amma dama in ci da addini ne wannan, dama ku je ku yi ta yi, amma ba za ku Qur'ani ba zai ce fari ne ku ce baki ne, mu ja baki mu shiru ba dai. To mu yanzu aka ce ba mu saba da zagi ba sai yaushe? Tun 95 fa nake wa'azi wallahi. Ko
Shekara nawa ke?
To dan ka ce na tsufa, a kara min karatu. Na shekara 2 na wa'azi aka haifi Aminu na farko. Ba Aminu kafan kare ba fa, Aminu na. Idan ka buga daga 95 zuwa yanzu, 30 ake nema. To a ce ban saba da zagin su Isu ba sai yaushe? Saboda Allah, kai akwai wani zagi da za ka yi mana mu ji tsoro mu daina karatun Qur'ani? Shekara 30, in ka ji wani ya ce madalla guda ɗaya, sai ka samu 10 ya ce Allah wanda ya zage mu. Duk mun yi ratso mun haƙura, sai yau za mu yi ragon kaya.
30 ɗin ma iya Qur'ani ne, banda can izala.
Banda can fa, banda can da muka yadda kafa Allah na wuta fa. A yaka ce aljani kuma Alhaji Yakubu, ina na kai 50? Nan za mu tsaya. Allah ya huci zuciya. Da farko na yi bayani na ce sai a ƙarshe. Yawa, waɗanda littattafai da kuke gani guda biyu, akwai jawabin godiya na musamman, musamman a ɓangaren wannan makaranta na wannan littafi. Daga ranar da aka assasa wannan abu har zuwa yau, kun san tarihi na halal baya manta asali. Masu taro da kwabo aka yi tunanin za mu gyara iya nan ne ma tunaninmu don a samu gurin karatu. Sai Allah ya ce to ni gyaran nawa ya wuce nan. Masu taro da kwaban nan kuma su ne dai suka fara. Da suka fara, Allah ya kawo wani babban haƙori, ya ce shi kuma zai yi tazarci. Daga ranar da wani ya bada ₦5 har zuwa wanda ya bada miliyoyi masu kauri, muna godiya. Allah ya kowa sakayya da alkhairi. Allah Ubangiji ya ninka wa kowa abin da ya kuma zai ninka wa ma an faqatin min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Babu gefe. Idan mutum ya bada ₦5, wani ya bada miliyan 5, kai wa mai ₦5 dariya, kai sai dai ka tuba, ka zama munafiki. Kamar yadda wanda ya bada ₦5 ya zauna gori yana cewa mu muka yi, ba dan mu ba ba za a yi ba, ya zama munafiki, sai dai ya gyara.
Ba ta aikinsa.
Ya ɓata aikinsa.
Ƙwarai da gaske.
Domin mai biyar biyar ɗin nan, in aka kau da kai, wata rana ina ga ko kwan fitila asar idan ba tare biyar biyar ɗin ba, kana ji kana gani, wata ran ka zo ka tarar da gurin da duhu gaba ɗaya babu kwai, sha za ka ya aka yi ba kai baka ba saboda shegantaka, ka ce wai ya aka yi, ya aka yi, kwai nawa ka sau ka kawo?
A dole an tara.
Shi fa gurin karatun da kuke ganin na'urorin nan na gudana, wani abin in ya taso fa ma'isha sai dai na'am ɗin, bai san yadda ake ana yi ba. Yanzu a goron sallah karama ba ku ga mun samu matsalar na'ura ba? A washe gari da na kira electrician ya duba mai matsalar, sai da ya ci 24,000 gyaran. Wannan abin da kuke gani ana yi ran Juma'a bika da hula, wannan fankoki da kuka gani duk cikinsa muke saye. Ba ɗan Haɗeja ake ba ya ce fa ne ba, balle ɗan Kano. Duk abin shi yasa kake jin in kwai ya mutu, kwayaye sun mutu, inji ya samu matsala, wata matsala, ba a ce maka gazance ga magana, a hakan dai ake yi. To wancan kenan. Wannan littafi na ɓangaren makaranta, daga yau, bisa wani dalili, bisa wasu dalilai, kamar da na gaya muku, wata rana za a zo a kulle shi, an kulle shi daga yau, ba dan kuma aiki ya ƙare ba. Da izinin Allah, yadda mai abin ya kawo aiki ya zama haka, in Allah ya yarda zai kawo mana yadda za a ƙarasa. An kulle shi daga yau. Abin da muka kafa abin dan shi, insha Allah, intaha ta mai kawaidi ya zo ƙarshe. Amma ban ɗakuna na sama su dawo ƙasa, duk ba wanda muka fasa. Iska farko da aka yi mata ɗan mana ɓanna ta suspending ceiling, ta buge wasu ɗakunan a can nan ɓangaren. Sannan kuma Cikin ɗakunan da ake, wato ku gane wani abu, idan aka ce ga makaranta ta tabbata, ko kun san kayan da za a sa a gudanar ma zaman kansa yake? Kun san ba ƙananan kuɗi ba ne? To bisa dalili wannan littafin na makaranta daga yau mun kulle shi insha Allah. Allah ya kowa sakayya da alkhairi. An yi abin da za yi, mu kuma za mu shigi da faɗi da faɗi tashi da aunaka aunaka mu ƙarasa sauran da izinin Allah. Sauran kuma auna su wani guri. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi. An kulle ba dan ɗakin ya cika muka kulle ba, insha Allah an kulle shi, amma abin da muke na ta'awanu na yau da kullum kullum yana gudana. Kuma fa na yi magana kwanaki, ni kai na fa EFCC ne. Shirin nan da kuka yi na yi ja da baya ga rago, ni fa a dunkule nake magana ta. Shirin nan kun yi na yi ja da baya ga rago, ni ma fa EFCC ne. Duk wanda ya san ya dangwalo ya ƙoƙari ya dawo da shi kafin biyo baya, saboda abun fa ɗan adam shaƙi ne wani, shaƙi ne wani. Amma duk ilimi kuka ƙara mana ya yi daidai, kun ƙara mana ilimi. Allah dai saka wa kowa da abin da ya yi.
Ƙarin karatu.
Wannan haka ma ya yi daidai ko?
An ƙara karatu.
Man amila salihan wa man sa'a To Allah ya haɗa kowa da abin da ya yi.
alaiha. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun.
Amma ba wai na yi muku Allah ya sana bari ba ne, ban bari ba. Yawa ka wani bai da ganewa, saboda karatun ba tsakanin da Allah fa yana ɗaure min kai, ni kaina da wani lokacin kan na ja, amma wallahi ina mamaki. Ka zama kaza ka ci ka goge baki. Ina ga duk ba ku gane ma inda na dosa ba. Yo, ni na fi ka sani, ka bar faɗa mana. Mutum 10 su ce in faɗa, ganin zaro wata takarda nan. Ina fayil ɗin? In yi haƙuri. To kana ciki, kana ciki. Yanzu dan Allah abin da kuka yi kun yi daidai, kun yi daidai. To muna godiya, Allah ya saka kuwa da alkhairi. Littafin nan sha Allah rufe, ina gaya muku ba dan aiki ya gama ba. Wani dalili ne yasa kawai ne shara, ban shara da komai zan baki wani ce na kulle shi daga yau. Kuma sha Allahu in ne wata makauniyar tsuntuwa duk za a gama abin da ake yi, kuma Allah zai kawo a gama. To wannan littafi da za a kulle daga yau, akwai kun san tun kafin goron sallah ba mu karanta abubuwan ba, to kuma ruwa ya hana mu karatu rana ita yau. Tun daga ranar 22 ga watan 5, yau ko muna 4 ko ga watan 19.
19 ga watan 6.
To tun lokacin na jin Tsawon wata ɗaya ake nema.
Wata da yake.
To daga wannan lokaci akwai Malam Khalid ya ba da ₦500. Wannan su littafin, wato marigayin littafi ne zan karanta.
Na'am, daga yau ke.
Da daga ya mutu insha Allah an kulle shi. Allah kuma kai mana ɗauke ta inda ba mu zato a ƙarasa abin da ake, domin mun so muke makarantar ta ansa makaranta. Abin da za a gudanar kansa fa ina gaya mu kuɗi ne wallahi, kama daga abin zama, kama daga abin rubutu, kama daga tsare-tsare, shi ma mai zaman kansa ne. To gurin da za a sa su ma na gaya muku muna da aikin banɗaki ko ɗaya ba a yi ba. To amma fa za a yi in Allah yadda, amma dai wannan littafin marigayi ne in Allah yadda daga wannan ranar. Allah ya kawo mana kuma yadda za a yi. Daga ranar akwai Malam Khalidu ₦500, akwai Malam Isa Sa'idu ₦500, akwai Malam Murtala Kamilu ₦5,000, akwai ba suna alat ɗin ₦1,000, akwai Malam Abdulkarimu Lakwaja ₦1,000, akwai Hajiya Rabuwan Waje ₦1,000, akwai Malam Shafi'u Gumi ₦1,000, akwai babban gawo Malam Abba ₦2,000, akwai ba suna 2,000 shi ma alat ɗin, akwai Malam Abdulkadir Magini 2,000, akwai Malam Abdulrashid ₦500, akwai babban gawo dai tunda an yi sace cika kun san ba a yi ba ya dawo nan ma Naira 2,000. Akwai ba suna Alan, naira 500. Akwai Malam Shazali Buna. Eh, Buna gatan Ƙur'ani, naira 1,500. Akwai Malam Kamilu, a Malam Bunan guda biyu ne, wannan ba shine mai 1,500 ba. Malam Buna na jin 200 ce. Malam Kamilu Murtala naira 5,000. Sai Muntari Lawan Bauchi kenan nake jin naira 1,000. Sai Alarama Malam Badama, sai Alhaji Malam kuma bayan Alhajin Badin Share naira 500. Sai Malam Abubakar Tarda naira 1,000. Wannan shine marigayin littafi. Insha Allah daga yau kun daina jin motsinsa sai abin da Allah ya kuma. Sai kuma na ta'awanu da muke wanda ne muku kashedi, EFCC na nan tana sa ido.
Kamata ta fara kame ne.
A kame ba za a yi shi. Yawwa. Tun daga rana 1 ga watan 5 akwai Malam Usman Bankaura nan S Doka kenan, naira 500. Akwai Malam Nasiru Nasiru naira 4,000. Akwai Sani Mai Fura Madin Share naira 200. Akwai Malam Yahaya Keti Katsina Zakariya kenan naira 200. Akwai Albashir naira 1,000. Akwai Malam Yusufa Mai Guguru naira 1,000. Akwai Abubakar Mai Keli naira 1,000. Akwai Shafi'u Gumi naira 1,000. Akwai Alhaji Yakuba Mai Turare naira 10,000. Akwai iyalansa gaba ɗaya naira 5,000. Akwai Malam Uzairu naira 500. Akwai Malam Mutaka 15 1,500, shi ma sun kai sati 3. Akwai Malam Umar Wanzan naira 500. Akwai Mustapha Darmanawa naira 10,000. Akwai Sani Mai Fura dai sitil naira, wannan duk karatun sati 3 ne da ba a yi ba, naira 200. Akwai Dillalin Shaki Shafa Salisu Bako naira 500. To wannan shine zai ci gaba da gudana insha Allah. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawa, akwai sanarwa da na fara da farko, muna neman tica mai koyarwa ɓangaren Qur'ani, amma a wata jiha ake son sa. Wanda yake da sha'awa haka sai ya mun magana. Yawa.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. رب نجني وأهلي مما يعملون. رب نجني من القوم الظالمين ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داكرين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله ما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.